Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yau Litinin daga Leadership Hausa, suna na Habiba Sandalimu. Gwamnan jihar Ekiti, Minista Biodun Oyebanji, ya sanar da sauye-sauye a majalisar zartarwa ta jihar nan take biyo bayan sallaman kwamishinoninsa 19. Sallamar na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakatariyar gwamnatin jihar, Farfesa Habibat Adu Biyoru, ta sanya wa hannu kuma ta miƙa wa manema labarai a yammacin jiya Lahadi. Kwamishinonin da abin ya shafa da masu basu shawara na musamman a cikin sanarwar an umarce su da su miƙa ragamar ofishinsu ga babban sakatare ko babban ma'aikacin gwamnatin a hukumominsu. Gwamna Oyebanji ya gode wa 'yan majalisar zartarwar jihar da abin ya shafa tare da yi musu fatan samun nasara a ayyukansu na gaba. Sai dai umarnin bai shafi babban lauyan jihar da kwamishinan shari'a ba. Har ila yau, daga cikin waɗanda sallamar bata shafa ba akwai kwamishinonin lafiya da ayyukan jama'a, noma da tattalin abinci da ayyuka. Bugu da ƙari, kwamishinan ciniki, saka hannun jari, masana'antu da ƙungiyoyin haɗin gwiwa, mai ba da shawara na musamman kan ilimin masu buƙata ta musamman da mai ba da shawara na musamman kan tsare-tsaren ƙasa duk suna nan kan makamansu. Haka kuma duk daraktocin da ke cikin majalisar zartarwa ta jihar za su ci gaba da riƙe makamansu. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukan na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Saddalimu nake cewa mu wani lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.